A matsayin hukumar mu, muna kallon masana'antar gaba ɗaya a matsayin ɗaya. Gaskiya ba wani bambanci. Abin da ɗan Kannywood ya nema, in ɗan Nollywood ya zo shi ma ya kamata ya samu. Abin da ɗan Nollywood ya nema, in ɗan Kannywood ya zo shi ma ya kamata ya samu. Amma ana samun bambance-bambance na irin buƙatun da ke zuwa daga kudu da kuma arewa. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wataala. Ita wannan hukuma na farko dai na ƙasa ne gaba ɗaya, daga arewa zuwa kudu. Sannan abu na biyu shine hukuma ce wadda take taimako ko ta gyara yanayi wadda duk wani mai sana'ar fim na ƙasar nan zai aiwatar da sana'arsa wato cikin kwanciyar hankali. Na farko, muna abubuwa kamar ba da goyon baya, support kenan, ga waɗanda suke cikin masana'antar wajen lokacin da suke neman ko takaddu da za a gabatar da su ko a cikin ƙasa ko a ƙasar waje, ko kuma irin embassies haka da suke buƙatar tallafin yadda za su fita ƙasar waje. Na biyu, akwai abin da ya shafi wato training, don akan haka muke da ma wata makaranta mai suna National Film Institute a ƙarƙashin mu. Shi training ɗin nan, saboda duk yadda aka kai cikin masana'antar, za ga cewa daga lokaci zuwa lokaci ana samun sababbin abubuwa da ke shigowa, musamman yadda kimiyya da fasaha ta zama yanzu wajen aiwatar da aikinka. Saboda haka ana horar da mutane a wannan makaranta. Baya ga haka kuma akwai gabatar da kamar su wanda suke cikin masana'antar, a haɗa su da bankuna ko kuma gurare da za su iya samun kuɗi su juya su yi wannan sana'ar, in sun yi kuma su sake dawo da kuɗin ga wa'annan bankuna. Sannan kuma duk inda dai suke da wani koke nasu, kamar yanzu yadda aka shiga wani hali sakamakon inda za a yi kasuwancin fim, ma'ana distribution, ba iya arewa ba, har kudu maso gabas zance ko, su ma kansu suna fuskantar irin wannan matsalolin. So haɗin kai ne da mu hukumar da kuma su waɗanda suke cikin masana'antar, za mu haɗa gwiwa mu ga ina ne za a gudu a tsira tare. Inda za mu shigo a matsayinmu na gwamnati mu taimaka za mu yi, inda kuma su ma za su yi nasu aikin a matsayinsu na wanda suke cikin masana'antar za su yi. So duk irin wannan dai su ne irin abubuwan da muke yi. Sai kuma akwai wato taro da ake yi shekara-shekara, wato na film festival, inda masu harkar fim na Najeriya gaba ɗaya za su haɗu da takwarorinsu da ke duniya, za su zo. Sannan a tsakaninsu ɗin ma wani yana kudu, wani yana arewa, kai wani yana arewa, wani yana arewa ma ba a taɓa haɗuwa ba. Amma sakamakon haka za a haɗu a exchanging ideas, wasu ma har a iya samun yadda za a yi wato partnership. Sai kuma shirya yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa yadda kowane mai yin fim zai tafiyar da harkarsa in zai tafi. Misali, yanzu kana arewa kana so ka yi fim, fim ɗin ya jibanci ka tashi daga nan har ka je Saudi Arabia ka dawo, to alhakinmu ne mu shige maka gaba, wato da hukumomin Saudi Arabia su san da zuwanka, sannan kuma takwarorinmu da ke can su karɓe ka hannu biyu, ka aiwatar da aikinka cikin kwanciyar hankali. So duk irin waɗannan ayyukan, a matsayin hukumar mu muna kallon masana'antar gaba ɗaya a matsayin ɗaya. Gaskiya ba wani bambanci. Abin da ɗan Kannywood ya nema, in ɗan Nollywood ya zo shi ma ya kamata ya samu. Abin da ɗan Nollywood ya nema, in ɗan Kannywood ya zo shi ma ya kamata ya samu. Amma ana samun bambance-bambance na irin buƙatun da ke zuwa daga kudu da kuma arewa. Abu na farko dai, kaga Nollywood, ina zuwa wannan kujera, abin da ma na fuskanta shine dangantaka tsakanin Nollywood ɗin ma da hukumar babu ita. Sai da na fara zaman gyaran wannan dangantakar a tsakani. So irin abubuwan da zan ce Nollywood ta amfana shine, na farko mun fara da kamar takaddun izini da na faɗa. Akwai embassies kamar na su South Africa, su Germany, su Italy, sai na su embassies sun kai wajen guda bakwai wanda mun nema wa 'ya'yanmu na wannan masana'anta hanyar da za su fita su je su yi ko kasuwanci, ko kuma su je wata bita, ko kuma a'a, akwai wani taro kamar film festival wanda ake zuwa a irin su France, su Berlin da sauransu. Duk mun nema musu irin wannan. Abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai magana na wato kamar waɗanda suke buƙatar loan wadda za su aiwatar da fim. Ma 'yan fim da yawa daga Nollywood sun amfana da loan daga Bank of Industry, daga Providus Bank, wa'annan dai guda biyu.
Sun amfana, kuma wasu sun juya kuɗin har sun dawo da shi, wasu kuma yanzu haka suna kai. Saboda idan dai har mutum loan yake bukata, wannan abu ne mai sauƙi wadda za mu iya haɗa ka. In ka samu kana da abubuwan da ake bukata banki su baka, za su baka. So mun musu wannan. Bayan nan kuma akwai wato kafa ta film festival. Film festival ɗin nan namu wanda na gwamnati ne kenan, Zuma Film Festival. Waje ne wanda ake zuwa, kowa daga sassan ƙasar nan zai zo in dai yana wannan sana'ar. Mu zaɓi mutane wanda ake cewa panelist, a tattauna akan matsalolin da ke damun mu, sannan kuma a san matakin da za a ɗauka. Misali, lokacin da aka yi na shekarar da ya gabata, an yi magana akan wasu abubuwa da suka shafi kamar tax. Tax yana ɗaya daga cikin abin da gwamnati take iya sauƙaƙa wa mutum in yana sana'a a ƙasarsa don ya ga cewa ya samu wato goyon bayanta. So ta gefen fim yanzu, misali kana so ka shigo da kaya na aikin fim wanda mai yiwuwa in ka siyi kayan tax ɗin zaka biya an tsawwala. To yanzu muna aiki akan wannan nemawa masana'antar sauƙi, kuma tattaunawa da su aka yi lokacin. Sannan abu na biyu, akwai tax credit. Yanzu kamar tax credit shine kamar mutum zai yi fim, a ɗauka za ka kashe kamar 100,000 in kai fim ɗin nan. To 100,000 ɗin nan gwamnati za ta nema ma sauƙin kaso 20. So in ka kashe 100,000 nan, in ka kashe 100,000 nan, to 20,000 ɗin gwamnati za ta dawo ma da shi idan wannan aikin da za ka yi na haɗin gwiwa ne da kai da wani mai yin fim a wata ƙasar. Su ma kuma wancan ƙasar inda za ku shooting gefen nan ma kuma ƙasar za ta baka wani kaso na wannan kuɗin da kuka kashe. Ya danganta da ƙasar da kuma ya nasu tsarin yake. Da babu wannan. Yana kuma ba wa mutane wahala, sai ga mutane da yawan za su zo za su yi haɗin gwiwa, su ce, "To ai mu ba za mu iya zuwa ƙasar ku ba saboda ƙasar ku ba ta da abin da za mu iya cewa yau mun amfana da ita mun yi aikin nan." To yanzu mun nema wa masu harkar fim ɗin a ƙasa gaba ɗaya, amma kuma 'yan Nollywood ne suka kawo wannan maganar. Kuma yanzu haka yana fada shugaban ƙasa, ana sa ran daga nan da zuwa ɗan gajeren lokaci za a rattaba hannu a kai, shugaban ƙasa zai rattaba hannu a kai ya tabbatar ya yi. Sannan akwai abu da ya shafi hakkin mallaka, intellectual property right. Shi kansa kaga hakkin mallaka wani abu ne wadda yana da wani amfani ga ɗan fim. Misali, yanzu a matsayinka na wanda kake aiwatar da fim, sai kasance zaka karɓi bashin kuɗi, amma kuma ba ka da wata kadara da zaka yi cewa ga ta ka ajiye. To wani intellectual property right naka, hakkin mallakan naka na wasu ayyukan da ka yi wanda kowa ya san su, sun karɓi a duniya, irin yanzu kamar irin su Labari Na da sauransu. So irin wannan zai iya zama wato shi ne kadara da kai zaka kai a baka wannan kuɗin ka juya ka kuma dawo da shi. So yan Nollywood sun nemi irin wannan abin, kuma da ministry ɗinmu, tunda wannan a office ɗin minista dole za a aiwatar. Idan muka aikace aikacen da muka gama za mu tura office ɗin minista da kuma na minista na trade suka yi haɗin gwiwa suka zama akan wannan. Shi ma yanzu an tabbatar da shi, kuma shugaban ƙasa muke jira ya rattaba hannu. Duk irin wa'annan na da cikin irin abubuwan da zan ce ta gefen Nollywood muka yi musu. Ina hawa, abin farko da na fara kallo shine inda Kannywood take da matsala shine inda ta kasuwancin fim ɗinta. Idan mutane sun yi fim ba sai da su kasuwanci ba. Dama inda muke kaiwa Ado Bayero Mall ne, kuma an rufe.
Dole ne in tuntuɓi Ali Nuhu, Sani Danja, Abba Almustapha, ya faɗa da bakinsa in ya so ya gaya mana cewar ga abubuwan da ya a masana'antar nan. In kuma ya ce ba zai magana ba, ba zai faɗa ba, za mu dawo mu gaya muku cewar sun ce ba za su faɗa ba. Duk abin da za a yi, a yi.
Iconic FM mita 104.5.
Suna na Tiwa Shaban, jarumin fina-finan Hausa mai kuma shiryawa. To alhamdulillah, wato mun jima a cikin harkokin siyasa. Mun shigo mu jaruman fina-finai da mawaka, mun shigo harkokin siyasa da farko wanda ba mu san kanmu ba, ba mu san menene yake tafiya a cikin harkokin siyasa ba, sai dai a yi amfani da mu a cimma buri. To amma Allah da ikonsa, tafiya ta tafi, muka zo muka gane martaban mu, sannan wasu daga cikin mu da dama suka gano cewar dole ne sai sun yi kundi, sun rubuta kudura-kudura na masana'antar wannan fim ta Kannywood. Haka kuma aka yi, wasu sun babbayar da dama. A nan gwamnati ta gane ƙarfinmu, ta gane menene za mu iya kuma menene ba za mu iya ba. To hakan ya ba da dama daga gwamnati ta babba ta federal government zuwa state government, haka suka yi ƙoƙarin saka jawo Ma'abota fim, ko kuma ce masu sana'ar fina-finai, akwai su da dama, amma mu ɗauki sample kamar mutum guda uku waɗanda duk wanda aka kira sunansa za ka san shi, ko kana yin fim ko ba ka fim za ka san shi.
Kamar suwa da wai?
Kamar Ali Nuhu.
Yawa kuma?
Sani Danja.
Cewa?
Abba El-Mustapha. Mu fara ɗaukan Ali Nuhu misali. Bisa zahiri, Ali Nuhu mutum ne wanda yake da taimakon na ƙasa, kuma ya bawa dama, a kullum yake bawa matasa dama domin su tsaya da ƙafarsu. Amma Allah cikin ikonsa da Allah ya sa ya samu wannan mukami na ainihin wato shugabar harkokin fina-finai na tarayyar Najeriya gabaki ɗaya. Idan ka kula, ya kamata mu duba na tsanaki. Ali Nuhu sauyawa ya yi daga yadda muka san shi na taimakon matasa da ba su dama? Because har zuwa yanzu mutane da dama an yi tambayoyi, an yi bincike, an gane cewar babu wanda zai iya cewar ga wasu ƙwararren ayyuka guda ɗaya zuwa uku wanda Ali Nuhu ya kawo cikin masana'antar fina-finai, musamman ta Kannywood. Ma'aikatarsa hukuma ce da take dealing da harkokin fina-finai directly. Ya kamata a ce wasu empowerment, koyar da sana'o'in fina-finai, kai matasa karatu ƙasashen waje, bunƙasa sinimunmu, bunƙasa kasuwancin fim ɗinmu. A cikin waɗannan, ya ilahin alamina, wanne ne aka yi aka shigo aka jibinci al'amuran al'umma?
Amma ka ambaci cewar Ali Nuhu mai taimako ne, yanzu kuma kar a ce kayi amai ka lashe.
Shi ne na ce ko sauyawa ya yi?
Da me kake zargin
Bayani na muke zargi ya sauya ne, saboda ya kamata, in ji Bahaushe ya ce in ana biki a gidan sukari, mu gani a ƙasa.
Kana nufin tunda ya hau wannan mukami babu abin da ya taɓa tsinana wa Kannywood da shi?
Ni ba zan ce ba abin da ya tsinana ba, saboda ai ba za ka ce bai tsinana komai ba, amma ya kamata a matsayinsa na ɗan fim, darakta mai shiryawa, mai rubutawa, wanda yake da ruwa da tsaki a harkokin fina-finai, ai dukkan 'yan Najeriya ne, kuma kowa ya san gidan ubansa. So ya kamata ko da ya yi wani abu, muna zaton bai yi abin da ya kai ya yi wa masana'antar fim ba, saboda muna jin abubuwa da yawa da suke gudana a kudancin ƙasar nan da harkokin ƙasashen waje da yake tafiya da shi da minista da sauran abubuwa. Amma a gida me aka wa Kannywood? Wani empowerment aka yi? Wani makaranta aka kai mu? Su aka kai ƙasashen waje? Wani irin tallafi aka kawo waɗanda wanda suka zauna a kujerun baya ba su yi shi ba, shi ya zo yi?
Kalaman Sharo suna nufin inda aka tura shi daban, yana amfani da 'yan Kannywood din ne yana amfanar da kanshi ko kuma wasu?
A'a, ni ba zan ce yana amfani da kansa ba, saboda ni ban san me yake wa kansa ba. Amma dai muna ganin wasu abubuwan da suke gudana a kudancin ƙasar nan, yana ƙoƙarin kwatanta kanshi ko kuma jibanta al'amuransa da mutanen kuɗin nan. Mu kuma 'yan Kannywood, ban sani ba ko akwai ɗaiɗaiku. Sani Danja mai ba wa gwamnan Kano shawara ne a harkokin ci gaban matasa da wasanni. Duk da cewa mun yarda da cewar kujerar Sani Danja kujera ce ta al'ummar Kano, matasan gabaki ɗaya na jihar Kano, but amma a matsayinsa na shi ma wanda yake gudanar da harkokin fina-finai, sanannen jarumi mai shiryawa mai kuma ba da umarni, waɗanne irin ƙuduri ya zo da su? Wani irin taimako ko tallafi ko canja tasawirar harkokin fina-finai ya yi a masana'antar fim na Kano? Shi ne muke so mu gani. Zuwa yanzu da ya samu wannan kujera, kowa ya san cewar harkokin fina-finai muna da buƙatar a bamu ilimi, muna da buƙatar a bamu jari, muna da buƙatar a saisaita rayuwarmu, mu dinga yin fina-finai waɗanda za su nishaɗantar sannan su saita jama'a a wurin al'amuran mutane. Yana da kyau a ce zuwa yanzu an kawo, an bunƙasa harkokin fina-finai, an kawo abubuwan ci gaba na tallafi wanda zai taimaki masana'antar, wanda ita kujerar siyasa kujerar aski ce, da zarar an gama maka aski za ka tashi. To ba ma so sai lokaci ya riga ya ƙure sannan a ce ai da an sani, da an sani. Wanda iya ce shi kansa Sani Danja da kake ganin sa mutum ne wanda a masana'antar fim gabaki ɗaya kafin ka samu mutum kamar shi, saboda mutum ne wanda baya gaba da kowa, mutum ne wanda bai da grudges, mutum ne mai wasa da dariya, mai ƙaunar mutane. But amma harkar kujera ta gwamnati ba harkar wasa da dariya bace da faran-faran, harka ce da zaka jajirce ka kawo ma'aikata na gaske wanda za su yi ƙoƙarin su tallafa wa wannan ofis ɗin naka. Na faɗa a baya, zan kuma ƙara faɗa, ko a cikin gidanku kowa ya san ɗakin su. Mu 'yan fim ne, dole ne mu ce namu ya samu, kuma an ba da waɗannan duk mukaman ne ba wai don kai kaɗai Aka ba mukamin ba, saboda 'yan uwanka 'yan fim duk suna da haƙƙi akan irin wannan kujera.
To amma kar a ga kamar kana kwarewa abokan sana'ar ka baya.
A'a, babu zancen kwara baya. Ita gaskiya guda ɗaya ce, idan ta zo sai a tsaya a faɗa. Wannan abin ƙudurin da na zo da shi, akwai yadda nake so na tsara. Ai za mu ba wa mutane dama, za mu je cikin masana'antar fim ɗin mu tambayi ɗaiɗaiku, mu vox pop, wanda za mu ji ra'ayin masu shirya fina-finai, ra'ayin jarumai, ra'ayin masu shiryawa, ra'ayin masu bada umarni. Mu ji mu ce waɗannan mutanen guda uku zuwa yanzu da Allah ya ba su wannan kujera, me suka yi wa wannan masana'anta? Ai a zahiri ne za mu zo kuma mu haska, mu nuna, mu gaya wa jama'a. Sannan su kansu ɗin da muke zargin cewa yana da buƙatar ko suna da kyau su ƙara da wanka, za mu je mu tuntuɓe su, mu musu, mu tambaye su me suka yi mana. In sun ga dama su ba mu bayanin abin da suka yi mana, in ba su ga dama ba su ce ba za su yi magana ba, mu zo mu gaya wa mutane lalle ba za su yi magana ba.
Shaba, da kai ne ka samu damar da waɗancan suka samu, me za ka yi wa Kannywood?
Dukkanin ɗan adam da kake ganin sa tare yake, bai cika 10 ba, amma yana da kyau ka wuce ɗaya, ka wuce biyu, ka wuce uku, ka je tara, in ya so a ce 10 ce. Ni ka bar ni in sauka mai magana akan Albu Al-Mustapha kafin wannan ansar taka, saboda na faɗa Ali Nuhu, na faɗa Sani Danja.
Me za ka yi
Alba Al-Mustapha kujera ce wanda directly dukkanin cikin wannan kujerun babu kujera da take mu'amala da harkokin fina-finai directly a jihar Kano. Abba Al-Mustapha zuwa yanzu shi ma muna so mu ji daga ina aka fara, ina aka tsaya, me aka yi wa 'yan masana'antar Kannywood, wani sabuwar tasawira aka zo aka tsara aka ce an ɗora gwadaban tafiyar da harkokin fina-finai, wani ci gaba ya kawo, mutum nawa aka koya wa sana'a, mutum nawa aka ba wa jari, mutum nawa gwamnati ta shigo cikin al'amuransu, fina-finai nawa aka yi wanda suke alaka da gwamnati da za su aiwatar, su furta, su nuna ayyukan gwamnatin jihar Kano, guda nawa aka yi, waƙoƙi nawa aka yi da za su nuna ayyukan gwamnatin jihar Kano. Muna da matsaloli da yawa barjak a jihar Kano: matsalar almajiranci, matsalar aikatau, matsalar shaye-shaye, matsalar daba. Waɗanda projects aka yi waɗanda za su addressing ɗin wannan issues ɗin? Kujerar Abba Almustapha tana da alhakin ta shigo ta magance mana wannan matsala. Shi kansa dukkaninsu gabaki ɗaya za mu nemi su ba mu bayani cewar me suka yi. In akwai abin da suka yi, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa sun yi abubuwan da mu ba mu sani ba. In ya so mu zo mu gaya wa jama'a, mu ce to jama'a, sun fayi kaza, sun fayi kaza, ba mu san kaza ba, amma mun sani yanzu. Idan da Allah zai bani jagorancin wata hukuma da take dealing da harkokin fina-finai, to abu na farko shine, ko ana so ko ba a so, sai na fara gina abin da ake kira tsangayar adabi. Tsangayar adabi wuri ne wanda za mu tanadi masu ilimin addini, mu sami malaman jami'o'i, mu samu ƙwararru da suka san harkar fim gida da ƙasashen waje, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a cimma ita wannan masana'antar gaba. Sababbin kayan aiki da a duk duniya ake amfani da su, dole ne in ga na tabbatar da cewar an kawo irin waɗannan kayan ayyuka, wanda wani lokuta idan za mu yi aiki sai mun je Lagos mun ɗauko su, sai mun ɗauko waɗanda suke operating ɗinsu sun zo. Abu na uku kuwa, dole ne a jajirce a koyawa 'yan masana'antar amfani da irin wannan kayan aikin wanda ake amfani da su a duk duniyar fim a duniya. Wannan abu guda uku. Sannan kai ƙoƙari ya za ka kawo non-governmental organization daga ƙasashen waje su zo su zuba jari, su ba da grant, su ba da bashi, wanda za a yi fim yanda ake yin fim, tunda mu dama fim nishadantarwa muke yi, business entertainment muke yi, ba kuma faɗakarwa muke yi ba. Idan along the line ka samu wani abu na ilimi a cikin harkokin fina-finai, to riba ƙafa ce. Wannan shine gwadaban da ya kamata a ɗora fim, a yi fim daidai da addininmu da al'adarmu, kamar yadda sauran ƙasashen Larabawa Musulmai suke yin fim a duniya. Fim ɗinsu kuma yake zuwa ko ina a faɗin duniya, amma ban da fim ɗin Hausa.
Menene saƙon Shaba na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina so ka sani cewa wannan alarm ɗin da na yi raising, zan je cikin masana'antar fim, zan yi magana da 'yan fim, wataƙila su gaya min abubuwan da waɗannan mutanen suka yi. Idan kuma babu, in ji daga bakin mutanen cewar ba su yi komai ba. Na biyu kuwa, dole ne in tuntuɓi Ali Nuhu, Sani Danja, Abba Almustapha, ya faɗa da bakinsa in ya so ya gaya mana cewar ga abubuwan da ya a masana'antar nan. In kuma ya ce ba zai magana ba, ba zai faɗa ba, za mu dawo mu gaya muku cewar sun ce ba za su faɗa ba. Duk abin da za a yi, a yi.
Iconic FM, mita 104.5.
Tarihin Ali Nuhu Muhammad, wanda aka fi sani da King of Kannywood. An haifi Ali Nuhu a ranar 15 ga watan Maris na shekarar 1974 a garin Maiduguri da ke jihar Borno. Ya girma a jihar Kano, mahaifinsa ɗan Balanga ne da ke jihar Gombe. Ali Nuhu ya fito daga ƙabilar Tangale Waja. Cikakken sunan mahaifinsa shi ne Nuhu Poloma, wanda ɗan asalin jihar Gombe ne. Ali Nuhu ya girma a hannun mahaifiyarsa a jihar Kano. Mahaifiyarsa ta rasu a shekarar 1999 miladiyya, shi kuma mahaifinsa ya rasu a shekara ta 2020. Ali Nuhu jarumi ne a harkar fina-finai, sannan marubuci ne mai ba da umarni kuma furodusa ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da Nollywood, sannan kuma wasu lokutan yakan yi rawa a wasu fina-finai. Jarumi Ali Nuhu yana da mata ɗaya da kuma yara biyu. Yaransa su ne Ahmad Ali Nuhu da kuma Fatima Ali Nuhu. Sunan matarsa Maimuna Garba Abdulƙadir, ya aure ta ne a shekarar 2003. Ali Nuhu yana fina-finansa cikin harshen Hausa da Turanci, sannan kuma yana cikin manyan jaruman da suka kafa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Shekarunsa 51 a shekarar 2025. Ya kuma karanci Geography a Jami'ar Jos, wato University of Jos, UniJos kenan. Mutane suna masa inkiya da Sarki Ali Nuhu, King of Kannywood, wanda aƙalla zuwa yanzu ya fito a fina-finai sama da 500, wanda ya samu lambobin yabo da dama. Ko a shekarar 2023 sai da ya samu lambar yabon Best Actor Award in the Nollywood Europe Golden Award NEGA a shekarar 2023. Ali Nuhu ya fara harkar fim tun shekarar 1999 miladiyya, wato shekarar da mahaifiyarsa ta rasu, da wani fim mai taken Abin Sirri Ne. Fim ɗin da Ali Nuhu ya fara yi kenan. Ya kuma fito a fina-finan masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Najeriya na Nollywood irin su Tutu, The Ghost, The Millions and the Diamonds da dai sauransu. A fina-finan Hausa kuma sai ya fito a fim ɗin Sangaya, Fil Azal, Sharaɗi, Ƙudiri, Sai Wata Rana da dai sauransu. Ali Nuhu ya samar da fina-finai fiye da 50 a ƙarƙashin kamfaninsa na FKD irin su Ni da Ke Mun Dace, Sai Wata Rana, Sirrin da Ke Raina, Zuri'a, Madubin Dubawa, Alaƙa da dai sauransu. A shekarar 2024 ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Ali Nuhu a matsayin shugaban masana'antar fina-finai ta Najeriya gabaki ɗaya, wato ainihin Nigeria Film Corporation. Wannan shine takaitaccen tarihin King of Kannywood, Sarki Ali Nuhu. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku yi like ɗin wannan bidiyon, kuma ku faɗa mana wanda kuke so mu gaya muku tarihin shi a bidiyo na gaba. Muna godiya sosai.